Madalla, yanzu lokacin da za a gyara zama domin a saurari labaran duniya tare da Hassan Barka.
To da farko ga muhimman kanin labaran. Ƙungiyar ƙasashen musulmi ta OIC za ta gudanar da taron gaggawa kan yawaita walakanta Alkur'ani mai tsarki a Turai. Jamhuriyar Demokradiyyar Congo ta bayyana aniyarta ta sanya ido kan ƙungiyoyin agaji na ƙasa da ƙasa bisa abin da ta danganta da barazana kan sha'anin tsaron ƙasar. A Botswana an yi zanga-zangar la'antar dokar da ta ba da damar yin mu'amalar jinsi ɗaya. To yanzu ga labaran dalla-dalla. Ma'aikatar harkokin wajen ƙasar Iraki ta sanar da cewa ƙungiyar haɗin kan ƙasashen musulmi ta OIC na shirin gudanar da wani taron gaggawa domin tattauna batun walakanta Alkur'ani mai tsarki da ake yi a ƙasashen Turai. A cikin wata sanarwa da ma'aikatar ta fitar a ranar Asabar, ta ce za a gudanar da taron ministocin ƙungiyar OIC bayan aukuwar lamarin da ya shafi walakanta littafin musulmi a ƙasashen Sweden da kuma Denmark. Sai dai Iraƙin ba ta fayyace takamaiman lokacin da kuma wurin da za a yi taron gaggawan na OIC ba. Kamfanin dillancin labaran IRNA ya habarta cewa taron yana mayar da martani ne ga bukatu biyu da ma'aikatar harkokin wajen Iraƙin ta miƙa wa ƙungiyar ta OIC kan abubuwan da suka faru a ƙasashen Sweden da kuma Denmark, waɗanda suka harzuka musulman duniya kimanin biliyan 2. A wani labarin kuma, ministocin harkokin wajen ƙasashen Iran da kuma Turkiyya sun tattauna ta wayar tarho game da wannan lamarin, tare da kiran taron gaggawan na OIC game da wulakanta Alkur'ani mai tsarki da ake yi a ƙasashen Turan. To a wani labari mai kama da hakan kuma, ƙasashen Jordan, Oman da kuma Saudiya sun yi gargaɗi game da yadda ake yawan kona Alkur'ani a Denmark, sannan suka buƙaci birnin Copenhagen ya ɗauki matakai na hana ci gaba da aiwatar da irin wannan ɗanyen aiki. Ranar Asabar Jordan ta yi kakkausan suka bayan mambobin wata ƙungiya mai tsatsauran ra'ayi suka kona Ƙur'ani a babban birnin ƙasar ta Denmark, inda ta bayyana hakan a matsayin kiyayya ga musulunci. Ita ma ƙasar Oman ta yi tar da ƙona Alƙur'ani mai tsarki a babban birnin ƙasar ta Denmark, tana mai bayyana hakan a matsayin yunkurin tunzura jama'a su tayar da rikici da kuma nuna kiyayya. A wata sanarwa da ta fitar, Oman ta nemi ƙasashen duniya su kalli irin waɗannan matakai da ke cin fuska ga mabiya addinai da jefa ƙiyayya da gaba a matsayin babban laifi. A wata sanarwa ta daban, Saudiya ta yi Allah wadai da kona Alkur'ani a Denmark ɗin, sannan ta nemi hukumomin ƙasar su ɗauki ƙwararren matakai na hana ci gaba da cin fuskar musulmai. Ma'aikatar harkokin wajen ƙasar ta fitar da sanarwa inda ta yi kakkausan suka ga wannan mataki da ta bayyana a matsayin wanda ke tunzura mutane su rikici da kuma nuna ƙiyayya a tsakanin addinai. Ta yi gargaɗin cewa sake yin wannan mummunan aiki zai sa musulmi su kare kansu. A ranar Juma'a ne mambobin wata ƙungiya makiya musulunci suka kona Alkur'ani mai tsarki a gaban ofishin jakadancin Iraki da ke birnin Copenhagen bayan 'yan sanda sun ba su kariya. To labaran duniyar na fita muku ne daga nan Radio Hausa VOH daga birnin Tehran. A Botswana, ɗaruruwan mutane ne suka fito kan titunan babban birnin ƙasar Gaborone da nuna adawa da dokar da ta ba da damar yin mu'amalar jinsi ɗaya. Masu zanga-zangar bisa goyon bayan ƙungiyoyin addini sun yi maci a cikin birnin domin nuna rashin amincewarsu da ƙudurin dokar wanda ke neman yin biyayya ga hukuncin da kotu ta yanke a shekarar 2019 na goyon bayan 'yancin masu neman jinsi guda. A shekarar 2019 ne babbar kotun ƙasar Botswana ta yanke hukunci kan masu fafutuka da ke neman a soke hukuncin ɗaurin zaman gidan yari kan alakar su da jinsi ɗaya, inda ta ce hukuncin ya saba wa kundin tsarin mulkin ƙasar. Gwamnatin ta yi ƙoƙarin soke wannan shawarar, amma ta yi rashin nasara a kan ɗaukar ƙara a shekarar 2021. Tun shekarar 1965 aka haramta hulɗar jinsi ɗaya a Botswana, inda masu laifin ke fuskantar hukuncin ɗaurin shekaru 7 a gidan yari. Sai dai masana na ganin a nan gaba akwai wahalar a kai ga aiwatar da irin wannan hukuncin. Jamhuriyar Demokradiyyar Congo ta bayyana aniyarta ta sanya ido kan ƙungiyoyin agaji na ƙasa da ƙasa bisa abin da ta danganta da barazana kan sha'anin tsaron ƙasar. Kakakin gwamnatin ƙasar ya shaida a gidan talabijin ɗin ƙasar cewa shugaba Felix Tshisekedi ya samu wasu bayanai kan sha'anin tsaro masu nasaba da ƙungiyoyin agaji da ke aiki a ƙasar. A gaban wannan ne ƙasar za ta gudanar da bincike kan ƙungiyoyin masu zaman kansu da ke aiki a ƙasar da.
Da zumar tabbatar da cewa ayyukansu suna kan doka da oda a ƙasar. Bai kamata a ce an samu wata hulɗa ta kuɗi da wasu mutane da suke da alaƙa da ayyukan soji ko kuma masu ɗauke da makamai ba tsakanin ƙungiyoyi masu zaman kansu, a cewar kakakin gwamnatin ƙasar. Gwamman ƙungiyoyin agaji ne dai na ƙasa da ƙasa ke aiki a Jamhuriyar Demokradiyyar Congo, musamman a yankin gabashin ƙasar mai fama da rikice-rikice masu nasaba da 'yan tawaye da suka addabi yankin na tsawon kusan shekaru 30. To jama'a, ƙarshen labaran duniyar kenan a daidai wannan lokaci daga nan Radio Hausa VOH.